Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi, ina yi muku fata alkhairi, fata ana cikin koshin lafiya. Barkamu da wannan safiya ta Laraba. Alherin da ke cikin wannan safiya, Allah mai rahama mai jin kai ya sada mana dukkanin alkhairin da yake ciki. Aka san haka, Allah shi kare mu da kare shi, albarka Annabi da Alqur'ani. Yau muna 24 ga watan Jul. To masha Allah, jama'a, labari ya fita na Niger, wanda Niger ɗin a hukumance ta miƙa buƙatar ta ga Majalisar Ɗinkin Duniya wucewa daga gwamnatin, wucewa daga kotun duniya. Wakilin Niger a Majalisar Ɗinkin Duniya ya miƙa buƙatar Niger a hukumance wucewar Niger daga kotun duniya, inda Niger ɗin tana ganin cewa lalle kotun duniya kotu ce wadda ake hukunta 'yan mulkin mallaka, ake hukunta wanda ake ma mulkin mallaka. To wannan kotu ce wadda take ba bisa kan ka'ida ba, kuma wannan shine daidai matakin da jamhuriyar Nijar ta ɗauka. Can baya Mali da Burkina Faso su ma sun ɗauki wannan aniya, su ma duka dai tare su uku suke tahiyar wannan. Duka su sun maika buƙatar su a hukumance wajen ganin sun wuce daga wannan kotu ta kotun duniya wadda take birnin Hague. To wannan gaskiya ne dama. Wannan dama ita wannan kotu tun fil azal nama ba kotu bace ta gaskiya. Kotu ce wadda ake kama shugabannin Afirka, sai shugabannin Larabawa. Su ne kaɗai ake hukunta a wannan kotun. Bayan wannan babu wani wanda ake hukunta. In haka ne, ai tun daga George Bush, su ga sunan wanda suka yi na America, in ka zo irin su shugaban Faransa, Faransawa ga sunan su Nicolas Sarkozy, su Jacques Chirac, ga sunan. An ka zo irin su Bush, George Bush da Bush kanshi, irin yaƙe-yaƙen da suka yi a duniya. Amma wa ka taɓa ji an ce an kai shi wannan kotun? Babu, babu. To karewa da ƙarama, ƙasar Rasha kanta ma bata rattaba hannu akan wannan kotun ta duniya ta Hague ba. Ƙasar Rasha bata cikin wannan kotun, saboda kotu ce wadda aka yi na wanda aka ma mulkin mallaka na cin zalunci da wani abu. To wannan Nijar a hukumance ta miƙa buƙatar ta ita ma na wucewa daga wannan kotun ta duniya ta birnin Hague. Masha Allah, kuma ga vocal nan zan sa muku wanda ya fito daga Fursusin Niger, wanda suka bayyana cewa lalle Niger ɗin a hukumance ta miƙa buƙatar wucewa, ta miƙa buƙatar ta ga Majalisar Ɗinkin Duniya wajen wucewa daga kotun wannan ta duniya. Ku saurara insha Allah. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa musulmi, na muku fata alkhairi da fatan ana cikin koshin lafiya. Barkamu da wannan yini na Talata. Alkhairin da yake cikin wannan yini, Allah da rahama shirjin kanshi ya kare mu da karewar shi. Aka san haka, Allah shi kare mu da karewar shi. To masha Allah, har yanzu dai tsugunni bata kare ba, kamar yadda ake ta jira ajiya ta kaya tsakanin Benin da Niger. Har yanzu dai babu wata magana da ta fito daga hukumomin guda biyu bayan gabatar da sharuɗoɗi guda biyu da jamhuriyar Niger ta kai ma Benin, na cewa sai an yi wannan ka'idodi guda biyu wanda zai ba da dama a buɗe hanya. Dole sai ƙasa Benin da Niger sun yarda cewa ba za su ci amanar juna ba, ba za ba wadda za ta iya za ta ba da dama a yi amfani da ita don a je a cutar da ɗaya ƙasar. Haka Nijar ba za ta ba da dama ba a cuci Benin, kuma haka Benin ba za ta taɓa ba da dama ba a cuci jamhuriyar Nijar. Wannan doka ita ce. Sannan doka ta biyu, za a shiga, za a yi bayani na renseignement. Ba Nijar ba tana so ba sai ta ji labaran bayanan dukkan ƙasa cikin harka bisa ta'addanci. Kenan su ba da renseignement tsakanin su, su yi aiki kuma tare. Sannan kuma su faɗi inda sojojin ƙasashen waje suke, wanda aka ce suna nan iyakan Niger a cikin Benin. To kenan wannan sharuɗoɗi guda biyu dole sai an cin musu ne, an yarda da su ne, an yi sayin, an sa komi, Niger za ta ba da damar buɗe wannan bododi guda biyu. Ministar Tumba, ministar na cikin gida, ya ce hakkin shi ne kare ƙasar shi da kare al'ummar ƙasar shi. Wannan hakki ne da ya rataya a kan shi. Wannan kuma gaskiya ne faɗa a matsayin shi na jagora, a matsayin shi wanda aka damƙa ma amanar ministar na cikin gida wanda zai kula da cikin gida da tsaron cikin gida. Wannan gaskiya ne kuma ya faɗi. Don haka idan Benin yau tana shirye ta amince da wannan sharuɗa da Niger ta kai, to hakikan Lalle za a sa hannu a yi signature, babu ƙasa wadda za ta cuci 'yar uwarta, kuma babu wata ƙasa da za ta ba da dama a kai ma 'yar uwarta hari. Nijar ta ce za mu gamu da mu Benin da Nijar su yi mu'amalar sojan harkar tsaro wajen kare ƙasar don ka aka musu hari. To masha Allah, wannan abu ne mai muhimmanci da Benin ya kamata ta tsaya ta duba. To yanzu dai ana ta jira mi Benin za ta ce. Benin har yanzu uffan ba ta ce komai ba. Ba su yi tamanin ba Nijar za ta zo musu da irin wannan bayanin wa. Wallahi ba su yi zato ba. Su sun yi zato irin na harka ne irin na da na 'yan siyasa, an zo zamna, babu wani bincike, babu wani cewa a kare ƙasa ko a kare al'umma ƙasa, a an sa hannu shikenan, kowa yi abin da ya ga dama, kowa cika rashi babu baka, kamar babu ilimi a tahiyya. To yanzu magana ce ta gaskiya ta tsaron ƙasa, sun zo don ƙasa ne. Kenan kai ma shugaba ne na al'ummar Benin, idan tsaron ƙasar ka ne ka zo, to su ma sojoji wannan tsaron ƙasar su ne suka zo. Idan zan iya haɗuwa mu yi diplomasiya, to mu haɗu mu diplomasiya mu kare ƙasashen mu. To wannan abin dai har yanzu Benin ba ta yi ce uffan ba. Yanzu dai ana na ana ta jira a ji abin da za su ce. In sun amince, halas, in ba su amince ba, wannan ruwansu. Shekara 3 dai Benin iyakar da Nijar take rihe, Nijar ta rasa komai ba. Alhamdulillah, masha Allah, Nijar kuma suna ci gaba da harkokinsu. Mu haka muke so don a samu a zamana lafiya insha Allah.
Jama'a, wata sabuwa daga America. Wai America ta hidda mai Iran takunkumi, a hidda mai Iran takunkumi na wucin gadi. Zaman da ake ta yi na tattaunawa wanda Iran ta aza dokoki na cewar akwai ka'ida da ta aza ita ma na sharaɗin cewar sai an cire mata takunkumi. Jama'a, takunkumi matsala ne, takunkumi illa ne. To yanzu America ta hidda ma Iran takunkumi na wucin gadi na kwana 60 kawai, bakin kwana 60 kacal. To wannan takunkumi za a ga yadda aka yi a sasanta akan yarjejeniyoyin da suka yarjejeniya kan yadda Iran za ta dinga fidda man ta tana saidawa kasuwar duniya. To ita kuma Iran akwai ka'idodi da aka aza mata wanda ya zamanto cewar za ta bi wannan ka'idodin da su da Amerika don kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wannan yaƙi kun san yana illata duniya, ya tsaye da kasuwancin Gulf ga kasuwancin duniya. Shi yasa dole wannan yaƙi ake ta ƙoƙarin a sasanta tsakanin Amerika da Iran. Wannan yaƙi in ba a tsayar da shi ba, zai girgiza tattalin arzikin duniya, zai tsayar da arzikin duniya. Don haka wannan yaƙi yanzu da an hidda ma Iran takunkumi na kwana 60. Daga kwana 60 za a yi yiwuwar cewar yaya takunkumin ba wai na dindindin ba ne. Kenan bayan kwana 60 za su duba su ga yiwuwar cewar yaya magana take, yaya tufaka take ta kawo yarjejeniyoyi na kawo yaƙin. In an yi nasara a ci gaba da wannan yarjejeniya, shikenan daga kwana 60 a Iran za ta dinga fidda manta zuwa ƙasashen duniya, za ta dinga yadda aka so duniya ta saida. In kuma bai yi ba kuma, za mu jira mu ga yadda za a yi. Fatan da muke, Allah kawo ƙarshen wannan abu, Allah ya sa wannan yarjejeniya ta tabbata daga cikin yarjejeniyoyin da aka yi wanda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakanin Amerika da Iran. Sai mu ce dole kanwan naki mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Ke hajiya babba, kin dage kin riƙe akan yarjejeniyoyi da Amerika da Iran, ke ma Iran kin dage kin rantse. Muna jira mu gani, Allah ka ƙarshen abu.